Uwa suka turo wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan hajiya, amin." Ya ce tambaya ta a nan game da mu malaman islamiyya, gurin karantar da yara mukan datso guri mu haɗe. Sau da dama muna haɗewa ne a suratul Isra. Nan Allah ya yi mana bayani mafi falala. Ban gane wannan. O, ba daga sama ba? Amin. Mai tambayar ko zai yi bayani, ban gane ba. Eh to ai shine wajen koyarwa ba komai. Duk yanda kuka yi ba laifi. Koyarwa daban da tilawa daban. An fahimta? Koyarwa daban da tilawa daban. Idan wajen koyarwa kun ɗauki ku fara daga ƙasa yayi, in kuma kun ɗauka ma ku ce alal misali daga Yasin za ku fara, sai kun zo ƙasa, sannan sai kuma ku koma ku ɗauko daga Kahafi ku zo ku haɗe da Yasin. Duk yanda kuka yi wannan uslubi ne na koyarwa, babu laifi a ciki. Amma wajen tilawa ta ibada, tilawa da ake yi ka faro ta wajen tartibin yadda za ka yi, yadda ake sauka, yadda yake a cikin mushaf, yadda yake a mushaf da sahabbai suka yi ijma'i a kansa. Duk da ka san akwai saɓani wajen tartibin suwar da da ake da shi a wajen waɗansu sahabbai, amma daga baya duk aka yi ijma'i akan wannan, a kan cewa ga yadda tartibin Alkur'ani zai kasance. To kuma tun ma wannan tartibin ma yadda aka yi ya zamanto ijma'i ne, har ma sahabbai suka tafi a kansa, suke ƙassama ƙur'ani wajen tilawa da na a subu'i subu'i. Da mafiya yawan sahabbai suna saukar Alƙur'ani a mako ɗaya ne, kowane mako. Sai abin nan farkon ranar farko su karanta Baƙara da Ali Imran da Nisa, subu'i na farko kenan. Rana ta biyu su fara daga Ma'ida su kai abin nan, su kai Anfal. Ma'ida, An'am, Al'araf, afwan, biyar, surori biyar su yi Alma'ida, Al'an'am, Al'araf, Al'anfal, At-Tauba. To juz'i na uku kuma surori bakwai da suka biyo baya, daga Yunus zuwa An-Nahl. Sannan surori tara daga Al-Isra zuwa Al-Furqan. Sannan kuma su fara daga Shu'ara zuwa Yasin. Sannan daga Yasin, ai daga As-Safat zuwa Qaf, zuwa Hujurat. Sannan shine surori 13 kenan. Sannan kuma daga Qaf shine Al-Mufassal zuwa ƙarshen Alkur'ani. To kage ya nuna abun nan tartibin ake so a yi, yanda yake shi, yanda ya zamanto a cikin mushaf. Amma wajen koyarwa babu komai, yanda duk kuka zaɓa kuka yi yayi. Wannan dabarar koyarwa ce a hanyoyi daban-daban, kullum sababbin hanyoyi, sababbin dabaru suna fitowa na yadda ake samun sauƙi wajen harkar Alkur'ani. Wallahi ina mana bishara, ina mana albishir, mu gode ma Allah kan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a wannan ƙasa ta mu har yanzu ake riƙe da karatun Alkur'ani. Waɗanda ake tsammanin, kun san dalilin da ya sa aka yi nursery, da kun san mu muna yara ba a nursery, primary ake shiga. Dalilin da aka sa ake nursery saboda 'yan mission sun ga cewar ba abin da yake hana musulmi su karɓi addini sai wannan karatun allon da suka yi, suka iya Ƙur'ani. Saboda haka a same su tun suna ƙanana, 'yan shekara 2, 'yan shekara 3, a cusa musu karatun da yake ba na Alƙur'anin ba. In suka taso shi kenan sai mu same su, sai a mayar da su, sai su mayar da su Kirista. Dalilin da yasa suka kawo wannan abin nan ɗin kenan. Amma yanzu ka ga gashi waɗanda suka yi nursery ɗin suka zo suka yi makarantun bokon da ba su taɓa jin larabci ba, sai ga da yawa iyaye yaran su in sun gama sakandare suna yara, suna shekara 16, shekara 15, sai su ɗauke su, in ba su samu hadda Alkur'ani ba, sai su ɗauke su su kai su wajen da cikin shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi za su haddace Alkur'ani. 'Yan boko waɗanda suke ake tsammanin za su yi ba addinin tawaye, su ne 'ya'yansu suke haka. Kuma ba wai ya nuna kan cewa 'yan bokon ne kawai suke haka ba, wanda ba 'yan bokon ba, wanda ba su da hannu da shuni da za su je a kai makarantun da za su yi, su kuma ba sa yi. A'a, don cikin rahamar Allah an yi makarantun ba kawai Irin makarantun da sai mai ƙarfin kuɗi zai iya kai su ba. Hatta wanda yake za ka ɗan samu ɗan kuɗi ɗan ƙanƙani, za ka iya samun ka kai yaranka kuma su hadda Alƙur'ani. Amma su ma waɗanda suke da Allah a tausaya musu, masu ƙaramin kuɗin nan. Don sau da yawa sai ka ga malaman Alƙur'anin abin da ake ba su baya kaiwa kuɗin mota da suke shigowa su zo makaranta su koma. Kuma har fa aka ce waɗansu saboda tsanani yanzu, waɗansu har fitar da yaransu saboda ba su iya biyan kuɗin Laraba, ko tun da yanzu an daina kuɗin Laraba sai school fees. Dama ai kuɗin Laraba ma ba a ƙuli ba ne a ce sai abin da ka ga dama za ka kawo, amma kuma boko an sa maka, an yanke maka. To wannan dai yana buƙatar a taimaka ma wa'annan makarantu, a taimaka ma makarantun don a ɗauki nauyin malaman waɗanda suke da hannu da shuni su taimaka ma wa'annan makarantun. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba abin da ya cancanta a yi hidimarsa irin Alkur'ani, ba abin da ya cancanta a yi hidimarsa. Masu sadaka ga iyayensu, masu sadaka ga iyayensu, ba wai ka je ka samu ka ce a yi musu saukan Alkur'ani Allah ya kai ladan ba zuwa gare su. Shi alaramman ka je ka ɗauko maƙudan kuɗi ka bashi, ka ce gashi saboda hidimar da kake ma Alkur'ani, ka ce Allah, wannan sadaka da ne kan hidimar Alkur'ani, Allah ka kai ladan garan mahaifiyata. Hanya ce ta alkhairi mai yawa, saboda wannan Alaramma da dir abin nan tilawa da yayi, da tukuri da yayi, da abin nan musaffa da yayi, da karantar da yara, da allo da aka zo aka biya a gabansa, duk abin da ya kana da ladan. Yaran da suka karanta Alkur'ani a nan wajen, duk tilawar da suka kana da ladan saboda hidimar ilimi. Allah mu tsaya don wannan shine fa babban albarkanmu. Kuma mu tashi tsaye, tsangayun nan da wuraren da ake karatun Alkur'ani su tashi tsaye a yi tawassuli da wannan karatun. Allah ya mana maganin sharrin da ya dumfaro mu. Allah ya mana maganin sharrin da ya dumfaro mu. Makwabtanmu kun ga haka suka tukufa akan addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya raba su da azzalumai. Mu ma ba abin da zai raba mu da azzaluman nan sai ƙarfin addu'a. Babu wata ƙasa wadda za mu ce ita ce za ta ba mu mafaka ko za mu yi ƙawance da ita don ta yi mana maganin azzaluman nan. Da yanzu su azzaluman sun bugi ƙirji, za ma shiga duk inda suke so, za su shiga duk inda suke so kuma su mayar da wannan ƙasar ƙasar su. To mu muna da abu guda biyu na haɗari tare da mu. Haɗarin farko, mun yi ƙanƙam da addini, mun riƙe addinin Musulunci. Su kuma duk inda ake addinin Musulunci ba sa so. Sun san dole a nan wajen za a yi adawa da 'yan Yahudawan Zionist da suke azabtar da Falastinawa. Ba za a taɓa yadda da abin da suke ba. Abu na biyu, Allah ya ba mu dukiya mai yawa, ma'adanai mai su yawan gaske, waɗansu ma ba mu taɓa sanin ma suna nan ba. Saboda haka wannan dalilai ne da yake sanya kan cewa a shigo a fatattaka mu. Dukkan dalilai da azzalumai suke nema suna da shi don su fatattaka mu. To amma Allah shine ya fi ƙarfinsu, Allah shine maganinsu. Kuma lallai ɗaya daga cikin wuraren da ake fatan karɓan addu'o'i shine inda ake karantar da Alkur'ani, ake yawan tilawarsa. Saboda haka mu taimaka ma waɗannan tsangayu da makarantu na Islamiyya na tahfizul Qur'an kan in an yi karatu ɗin, in za a tashi su haɗa yara a yi addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare wannan ƙasar mu, Allah ya koran mana da azzalumai, Allah ya fitar da su daga ƙasar mu, ya raba su da ƙasar mu har abada. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. To sai kuma wannan yake cewa ya halatta ya halaccin wannan kasuwancin, mutum ne yake da kamfani, sai ya zo wajenka ya ce maka ka kawo kuɗi miliyan 10, za a siyo kayan aiki, zuwa wata 2 za a dawo da kuɗin da ribar a kashi 20%, wato za a dawo da miliyan 12. Shin wannan kasuwancin ya halatta? A wannan riba ce. In ya yanke maka wannan riba ce, kamar ya ce ne ka bashi wannan kuɗin bashi, a sannan ga ribar da za a baka. Amma idan ya ce ka kawo wannan kuɗin, abin da aka samu na riba za mu raba shi, kuma abin da nake tsammani nake fata za a samu na riba wanda zai zamanto ka saka ka sonka A wannan irin kasuwancin, bisa lissafi na da bisa yadda na san wannan kasuwancin, in aka yi kasuwancin aka yi ribar aka raba, ka san ka zai kai miliyan 12. Amma kuma aka yi asara, kai za ka ɗauki asara, ni zan ɗauki a asarar, babu lada a cikin aikina. To in kuka yi haka da wannan sharaɗi, babu laifi. Amma in ka ce masa ka yi masa lamunin wannan miliyan 2 sai ta zo masa, to wannan ya zamanto baka da bambanci da bankin riba. Wannan mu'amala ba ta halatta ba.
Akan kamar kamfanin roba misali, za a siyo material ɗin roba, to an san za a yi roba adadi kaza, kuma ga yadda ake sayarwa. Ko da wannan ba za a iya yin yanke hukuncin a ce za a samu miliyan 2 ba, sai dai kawai a ce ana tsammanin za
Sai dai a ce ana tsammani, ko kuma a ce ga ribar da za a samu, amma ai ba lallai a samu haka din ba, wani abu zai iya faruwa. Yanzu alal misali, bari in ba ku misali, ga misali mafi sauƙi, ga misali mafi sauƙi. A ka samu a ka je ka samu plot na fili, sai ka ce wa mutane, "Ku kawo kudinku mu gina estate mu bayar haya." Abinda ake buƙata a gina estate ɗin nan biliyan 1. Ka karɓo miliyan 100, miliyan 100 wajen mutane. Idan aka gina estate ɗin nan, idan aka bayar haya, kowa ga abin da za a caje shi. Saboda haka biliyan 1 ɗin nan, gidajen da za a bayar hayar su a kowace shekara, alal misali, abin da za a rinka samu na kuɗin haya miliyan 500 ne. To kaga kenan wannan ya zamanto kenan a shekara za a iya samun rabin abin da aka sanya. Saboda haka wanda ya ba da miliyan 100 a shekara zai samu miliyan 50, ko? To amma wannan ai duk bisa lissafi ne. Idan aka zo wajen hayar, waɗansu ba su karɓi hayar ba fa, ko aka yi jinkiri, maimakon su fara a farkon shekara sai a tsakiyar shekara suka zo suka karɓa. Duk wannan mai iya faruwa ne. To idan ka ce kai ka lamunce, ko ba a samu waɗansu sun karɓi haya ba, kai za ka biya kuɗin haya, kai da ka karɓa, to ya zama riba. Ka yi lamunin ribar kenan, ka ce kai za ka ɗauki asararsu. A maimakon kuwa a cikin irin wannan mu'amalar, dole kamar yadda kake so ka ci riba, ka zamanto a shirye kake ka ɗauki asara. Amma duk wani business da duk wani mu'amala da za a yi na haɗa kuɗi, wani ya ba da kuɗi, wani ya aiki, kai kuma ka ce asara tana kanka, to wannan ka mayar da ita riba. Shi yasa a cikin mu'amalar da bankunan musulunci suke, akwai abin da yake maganin asara. Amma yaya ake yi? Suna da hanya, wato reserve suke yi, suna ce masa investment risk reserve. Idan aka samu riba aka raba, aka ce shi banki da yake juya kuɗi ga kasonsa, masu kuɗi da suka sanya ga kasonsu. To sai banki ya ce, da sharaɗi tun kafin a yi zai gaya musu cewa zan yi reserve daga cikin kasonsu wanda yake nasu ne, sai ce ba zan raba muku ribar gabaki ɗaya ba, zan ajiye kashi 20% a cikin wani reserve. Idan wani juyi ya zo baɗi aka samu asara, ba ni zan ɗauko daga cikin kuɗina ba, sai in ɗauko daga wannan ribar da kuka samu, sai in cika, sai in muku maganin asarar ku. Kaga ban yi muku lamunin asara ba, don ta zamanto ta dace da shari'a. Amma kuma akwai wani nau'i na reserve da za su, wanda su kuma za su cewa suke yi, idan yau mun ce abin da muke tsammanin za a rinka samu na riba kashi 20 ne cikin 100 na gabaki ɗaya mu'amala kafin a raba. To sai mu ce in aka samu ribar da ta wuce kashi 20 cikin 100, to za mu ɗauki kashi 5% sai mu ajiye ta a reserve. To kaga wannan ribar, da shi banki da yake juya kuɗi da su masu kuɗi, ba duk suna da rabo ba, tunda ba a raba ribar ba. Saboda haka wannan reserve ɗin da aka cewa, dalilin fatansu shine idan baɗi da aka zo, ribar da ake tsammanin za a samu 20% sai aka samu 18, to a cikin wannan reserve ɗin na biyar ɗin da aka ɗauka, sai a ɗauko sai a cike, sai ya zamanto 20, sai ya zamanto kan cewa kamar ma baka san ma an samu ragowa ba, kai da an ci gaba da baka 20 filmi'a. To duk wannan dabaru ne waɗanda aka zo Kaga duk sun dace da ruhin shari'a, sun dace da tsarin shari'a. Taro ne na waɗanda suka san accounting, suka san shari'a, suka fitar da waɗannan ka'idodi. Amma sai ga mutane saboda zalunci su rinka cewa duk abin da wannan ake cewa Islamic finance yake yi duk ƙaryar banza ce, wai babu bambanci da riba. Ta za ka ce babu bambanci da riba? Bankuna suna yin wannan? Bankuna na zamani suna yin wannan? Suna IRR, suna PER, duk ba sa yi. To duk wannan nau'i ne, hanyoyi ne waɗanda suke zamani ya kawo, aka haɗu da waɗanda suka san ilimin accounting suka fitar da waɗannan tsare-tsare wanda duk zai zamanto kan cewa an tsare dukiyar mutane kuma an tabbatar da samun riba ta halal ba ta haram ba. To tambayoyin lokaci ya wuce.
Kuma duk suna da muhimmanci. Wannan ya ɗauki.
To wannan, to ku yi haƙuri. Wannan ta ce wai malam mijina yana da kula da addini, sallar dare da rana, azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi idan ba wata larura ba, amma gaskiya ba shi da tsafta, bai damu da brush ba da wanka. In na yi masa magana sai ce shi jikinsa kalau yake. Wallahi malam ba na son ƙazanta, sakamakon ni mace ce mai son ƙanshi da tsafta, kuma wallahi ina yi, kuma ina yi wallahi malam shekaran mu 2 da aure, amma ya fitan min da rai gaskiya. Shin zan iya cewa ya sake ni ya je can da ƙazantarsa? Tunda ko ka yi masa nasihar ma ba lallai ya ji ba. Ni kaɗai nake zuwa, shi yana Abuja, shi ya sa ma na ƙibinsa saboda ƙazanta. Na yi na yi na yi na yi na yi na yi yake gyarawa tun muna wata 2 da gashi yanzu har mun kai shekara 2. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To Allah ya kuwa ai dauɗa haɗari ce. Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da haƙƙin kyautatawa irin yadda aka ɗora musu haƙƙin kyautatawa mazansu, su ma suna da haƙƙin a kyautata musu. Ibn Abbas, ku saurara, Abdullahi ibn Abbas ya ce nakan yi ma matata ado kamar yadda nake so ta yi min ado. Amma mu mazan mu sai kaga sai mutum zai fita waje ne zai shafa turare, bai san ya shigo bai shafa turare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da yake yi idan ya shigo gida menene? Aswaki. To amma ka ji mutum wai baya brush, baya brush, to da ya zai kusanci matar? A gani daga ta zo sai samami, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba wanka. Allah a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace. Wannan aya ta isa ta zamanto mana aya, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Eh? Hukuncin wai da tace wai za ta iya neman saki, a da Allah ta yi haƙuri, kar ta nemi saki. Da Allah ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta hada da addu'a. Eh, ta hada da addu'a, ta sa masa wa'azuzzukan malamai, ta sa masa wa'azuzzukan malamai. Akwai wa'azuzzukan zamantakewa da Malam Jafar, akwai lakcoci na zamantakewa da Malam Jafar yayi, duk da yake waɗansu na mata ne, akwai na mazan ma da Malam Aminu Daurawa shi ma yayi irin waɗannan lakcoci da horarwa. Akwai bayanai karatuttuka da Dr. Sheikh Yahaya Tanko yake a masallacin Ali bin Abi Talib, duk akan zamantakewa. Da Allah ki tattaro ki nemo duk ki zuba masa ya ta ji. Da Malam Ibrahim Khalil mako a tattaro a sa masa ya ji. Sannan kuma ki hada da addu'a, Allah ka bashi tsafta, Allah ka bashi tsafta. Ki ta yin addu'a Allah ya sa ya yi tsafta. Ya amma kada ki ce za ki nemi saki, abin bai kai haka ba. Eh? To kuma ga wata fuskar fa, wataƙila kuma da Allah ya ce masa ya je ya ɗan yi ruƙuya. Eh, ya je a yi masa ruƙuya. Kada ya zamanto na'am. To wai akwai wani Idan mutum ya yi ciniki da wani suka amince da farashi amma ba a yi kuɗin kaya ba, amma siyarwa ya ce a je a ɗauki kayan, bayan an fara ɗaukan kayan sai farashi ya tashi, sai sayarwa ya dakatar. A lalabari wannan sai gobe insha Allah. To, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka saka kaburburansu, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta mana lafiya. Akwai ɗan uwanmu Malam Ali Yakubu, direbanmu na Alfurqan, gobe za a yi masa aiki. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka sa a yi cikin nasara, Allah ka ba da nasara, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'ar kariya da shi da iyalansa gaba ɗaya. Muna roƙonka Allah ka tsare shi, Allah ka kare shi daga sharrin magauta wanda suke neman sa da sharri, Allah ka raba shi da sharrinsu, Allah ka sanya shi cikin tsarinka da kariyarka. Akwai waɗanda za su yi tafiya suna Allah maɗaukakin sarki ka kasance tare da su, ka ba su nasara a cikin tafiyarsu. Matafiya kuma wanda suka yi tafiyar, Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kasance tare da su. Akwai Jabir Ibrahim Gaya wanda ya rasu sakamakon ƙonewa da ya yi da gas. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sanya shi cikin shuhada, Allah ka karɓi shahadarsa. Akwai wata wadda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai ɗan uwanmu Dr. Kabir Abubakar wanda matarsa ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka tayar da kafaɗarta. Akwai mai neman addu'a akan yaronsa da ya cuce shi kusan miliyan 20, Allah ya dawo masa da haƙƙinsa, Allah ya masa maganin wannan sharri da ya masa. Akwai Alhaji Bala Barau wanda yake neman addu'a akan ɗansa da ya rasu. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa. A sa akwai waɗansu 'yan uwan mahaifinsa da ɗan uwa yake nema a sa su a cikin addu'a bisa waɗannan ayoyi da aka karanta. Ba sa son yin sallah, ɗaya ma har azumi baya yi wai saboda ulcer. Muna roƙonka Allah ka shirye su, Allah ka ba su istiƙama a cikin addininka, Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, Allah ka yi mana maganin sharrin masharranta. Allah, waɗannan azzalumai da suka shigo ƙasarmu da suka dumfaro wannan ƙasa tamu, Allah ka raba su da wannan ƙasa tamu, Allah ka fitar da su da ƙarfinka, Allah ka fitar da su da ƙarfinka, Allah ka raba mu da sharrinsu, Allah ka amintar da mu daga sharrinsu, Allah ka sa mu cikin kariyarka, Allah ka yi mana yaƙi da ƙarfinka, Allah kai ne mai ba da kariya, Allah ka ba mu kariya, Allah kai ne mai yi mana yaƙi, Allah ka yi mana yaƙi. Muna tawassuli da Alƙur'ani, muna tawassuli da tilawoyinmu da koyarwarmu da muke da Alƙur'ani kan Allah ka tsare wannan ƙasa tamu, ka raba mu da sharrin masharranta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.